Salamu alaikum, barista. Na barka dai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Lafiya?
Wai gawar Dr. Samba aka tsinta.
Eh? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan. Na san cewar ba za su ƙyale shi ba. Saboda sanin gaskiyar lamarin. Shikenan. Ni kaina na san rayuwata tana cikin hatsari. Ni ma ba za su ƙyale ni ba.
Baba Asabe, wai menene ke faruwa? Me yasa aka kashe dakta? Kuma me yasa ake farautar rayuwarki? Kuma su wane ne?
Sanin ba shi da amfani. Sai dai ya jefa ki cikin halin da suka jefa ni. Ki janye shari'an nan, Farida. Ki janye. Ki janye. Wallahi ba za su ƙyale ki ba.
Bayan Allah, ni me ne kuka zo kai wannan jungun jungun haka? Me ya faru? Wani abin ne ya samu Balarabin ko kuwa?
Ba abin da ya samu Balarabe.
Abin da muka zo da shi ma kwata-kwata ba shi da alaƙa da zancen Balarabe. Baba, yau abin da muka tashi da shi kwata-kwata wallahi babu daɗin ji. Mun samu labarin cewa an tsinci gawan Dr. Sambo a bayan gari.
Me?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wala haula wala quwwata illa billah. Gawarsa ya mutu shine. Ya hayyu ya qayyum. Ya zuljalal wal ikram.
Kina nufin
Ina ganin ya kamata a zama makokin dakta a gidan nan, Hajiya. Ko don a nuna wa Sadiya kara. Wato dakta ya wuce amini a wajena, ya zama ɗan uwa. Musamman ganin irin daɗewar da aka yi da shi a cikin gidan nan. Gashi kuma yayin Sadiya.
Gaskiya ne. Kamar yadda ka faɗa, ka yi magana mai kyau kuma ka yi magana daidai. A yi ɗin, a yi a nan ɗin ba matsala. Ai shi ma ya zama ɗan gida. Shekara ai ba kwana ba ce.
Wannan haka yake.
An daɗe.
To Allah
Ya zama ɗan gida. Amma abin da nake so, ita Sadiya ta dawo nan gida. Ta zauna a yi zaman makoki da ita, duk abin da za a yi da ita. Saboda duk wanda ya zo gaisuwa zai so iganta ya mata gaisuwa. Tunda mutuwar nan ta shafe ta, ta shafe mu. Ita aka yi mutuwa, amma mu ma an mana.
To Allah ya ji kansa.
Amin, amin.
Allah ya ji kansa.
Amin, Allah ya gafarta mishi.
Amin.
Ai insha Allahu nan ba da dadewa ba duk wanda suka shirya wannan makircin asirinsu zai tona.
Kai, Ubangiji Allah, Allah, Allah ka tona asirin wanda ya aikata wannan bawan Allah wannan mugun abu. Allah ka wulaƙanta wanda ya aikata wannan bawa naka wannan mugun abu. Allah ya wadaran wanda ya aikata wannan abu. Haka kawai mutum bai ji ba bai gani ba, babu gaira babu dalili ka ɗauki hakkin wani ka ɗora a kanka. Me ya zafi? Me ya zafi? Da mutane suna gane su bar mutum ya ji da abin da yake ya shi ya ɗauka ya tafi da kayansa, duk ka tattaro hakkin ka dawo, mutum ya dawo kansa. Ina dalili? Allah ya wadare, Allah ya kuma yi.
Amin. Saboda bincike ya nuna ba wai kidnappers ba ne, ba kuma armed robbers ba ne suke wannan aika-aika. Don haka mun baza jami'an tsaro ta ko'ina. Nan ba da daɗewa ba asirin duk wanda ya aikata wannan abin zai tona.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Mantuwa kika yi ne? Ai na yi zaton ba za ki sake dawowa cikin gidan nan ba. Wato ke kin zama 'yar kanki ko?
Ba gurin kowa na zo ba. Na zo gurin mahaifiyata ce.
Rashin kunya zaki mana? Eh? Hajiya.
Ikon Allah.
Ki duba yarinyar nan fa.
To da ka sake ina jin kamare ta, wallahi tallahi rama za ta yi wannan yare. A nan gurin za ga kuna dambe.
Alhaji.
Farida, ya kamata ki zubar da makaman yaƙin ki da kike yi da kawunki. Ba ki ga yadda hankalin mahaifinki ya tashi ba saboda barin ki gidan nan. Babu iyayen da za su so su ga 'yarsu budurwa kuma ta shiga duniya. Don haka ni dai hankalina ya fi so ki dawo gida cikin 'yan uwanki. Ko da akwai yanka ki za a yi, Farida.
Umma, gaskiya ni ba yawon duniya na shiga ba.
Ato, mutane abin da za su ɗauka kenan. Ya mace ta gudu ta bar gidan iyayenta, me za su ɗauka? Kowa ca zai yawon duniya kika shiga. Ke ce kike ganin haka, amma kowa da fuskar da zai kalle ki kenan. Don haka ki dawo gidan.
Idan kuma gaban kanki zaki, to shikenan Farida.
Anti Farida, gaskiya fa Momi take gaya miki. Ya kamata a ce ki dawo gida haka. Ba fa ke kaɗai wannan abin yake damu ba, har da mu.
Nabila, ni ma karan kaina abin nan yana man ciwo. Amma kwata-kwata damuwa ta da taku ba iri ɗaya ba ce.
To, yanzu ki tashi ki je ki samu Hajiya a ɗaki ki roƙe ta ta yafe miki. Sannan mahaifinki ma yana gida kafin nan ya fito.
Hajiya, ina wuni? Hajiya, ki yi haƙuri. Na yi miki laifi. Ki yafe min. Na bar ki lafiya.
Wallahi kin bani mamaki, mamana. Ban taɓa zaton akwai yaron da zai shiga yawon duniya a gidan, musamman ɗan ɗakin Binta. Ba mace ba, ba namiji ba.
Ai haƙuri, Abba. Bayan samun nasara a kotu na kama Khalifa. Ina tsoron kar abin da aka yi wa su Baba Atine ni ma a mun.
Kina nufin yanzu akwai wanda zai kore ki daga gidan nan? Bacin ina mahaifinki.
Abba, lamarin gidan nan ya wuce yadda kake tunani. Mu da muke gidan nan, mu kaɗai muka san me muke gani da kuma abubuwan da suke faruwa. Da ni da 'yan uwana ba mu da ikon yin ko ƙwararren motsi. Yana takaici yadda ummanmu take zama ita kaɗai a cikin ɗaki. Ba mai zuwa wajenta, ba ta zuwa wajen kowa. Abba, raina na ɓaci idan na ga yadda ake fifita soyayyar wasu, hatta na waje ma ya fi mu daraja a gidan nan. Amma Abba, na yi nadamar ɓata maka rai da na yi, da kuma tayar maka da hankali.
Na ji duk abin da kika faɗa, kuma ina sane da duk wariya da ake nuna muku a gidan nan. Amma wannan, mamana, bai zama sharaɗi na ki bar gidana ba. Domin fa ke ce babbar 'yata, kuma wadda nake so a cikin 'ya'yana.
Kuma insha Allah na yi miki alkawari zan yi iyakacin ƙoƙarina in ga na yi wa tufkar hanci.
To Abba.
Yanzu ina kike da zama?
Ina zaune ne a gidan ƙawata.
Yaro man kaza. Mamana, yaushe kika fara yin ƙarya ne?
Abba, ƙaryan me na yi?
Ƙarya inda kike rayuwa mana. A hotel kike rayuwa, ba fa a gidan ƙawarki ba. Me yasa za ki ɓoye mu? Kina zaton cewa ban san komai ba? Duk shige da ficen da kike yi, na sani. Hatta wadda kuke zaune da ita, na santa. Kuma Allah ya taimake ki. Ba a kawo mani wani mummunan abu da kike yi ba. Amma duk da haka ba na son zamanki a hotel ɗin nan. Haba, haba. Yanzu duk gidajen da nake da su a ƙwaryar garin nan, a ce ‘yata ba ma wata ba, mamana tana zaune a hotel? Kin yi min adalci kenan? Kin nuna min sanda nake miki kenan? To da Allah, ina zuba ido in ga kin dawo gida. Kin ji? Kuma na yi bincike kan abin da yake faruwa har da kuma shari'ar Khalifa. Kuma na fahimci gaskiyar al'amarin. A yanzu ba na ganin laifinki, domin gaskiya kike karewa, siyako ƙarya suke karewa. Mamana, ki ci gaba da kare gaskiya. Allah yana bayanki.
Na gode, Abba.
Alaikum assalam.
Anti Sadiya, ina wuni?
Ina gajiya.
Ya muka ji da haƙuri?
Mun gode wa Allah.
Allah ya masa rahama.
Amin. Allah ya ji ƙan yaya.
Ya muka ji da haƙuri? Mun gode Allah. Ya mishi rahama.
Allah ya ba da lada.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan duniya da me tai kama? Mutum bai ci maka ba, bai sha maka ba, kawai ka kashe shi.
Ya haƙuri, sai haƙuri.
Barista, wai har yanzu Abba bai ce komai ba a game da wannan kes ɗin?
Bai faɗa ba, Khalifa.
Ashe duk soyayyar ƙarya suke nuna mun? Tun da nake a wajen nan babu wanda ya zo gurina, hatta kawu ma.
Haka ne, ba za a kira hakan da soyayyar ƙarya ba. Suna nan kuma dukansu sun damu da kai. Kuma kawunka da kake magana ba wai ya ƙi zuwa ba ne shi ma ko ya share ka. Yana can yana fafutukar yanda zai yi ga ka fita daga wajen nan. Wannan shine ma dalilin da ya sa ya turo ni a madadin shi.
To shikenan. Yanzu wani ƙoƙari kuke yi, barista, don ganin kun cire ni daga wannan wajen? Ba yadda za a yi ka karɓi belina daga nan wajen don Allah? Wallahi babu daɗi a wajen nan.
Gaskiyar magana, Khalifa, sai dai kai haƙuri. Tunda har alƙali ya ce a nan za ka zauna har zuwa zama na gaba a kotu, to dole fa a nan ɗin za ka zauna.
Sati 3 fa. Sati 3 zan yi a nan gurin?
Tunda har alƙali ya furta cewa a nan za ka zauna har zuwa zaman shari'a na gaba, to dole fa a nan za ka zauna ɗin.
Inna?
Na'am.
Ashe daman an ga gawan Dr. Sambo?
Alhamdulillah, na ji daɗi sosai da ka ji kai ma da bakinka da kunnanka. Jafar, abin da nake so in gaya maka, ka cire hannunka a cikin kes ɗinnan na Balarabe.
Inna, me yasa?
Saboda ina da tabbacin da in ka ci gaba da bibiyar wannan kes ɗin, to tabbas kai ma kana cikin hatsari. Ni kuma ba zan so abin da zai taɓa rayuwanka ba ko mutuncinka ko wani abu ba a matsayinka na ɗa da Allah ya bani guda ɗaya tal. Saboda haka ba zan so wani abin da yake na tashin hankali ya same ka ba.
Haba Alhaji, yanzu fi sabilillahi sai yaushe za a daina nuna min bambanci a cikin gidan nan? Yau yaron nan sama da sati guda yana can a ɗaure, amma kai ba abin da ya maka zafi, ko tunanin ka je ka leƙa shi ma ka ga halin da yake ciki ba ma ka tunanin yin wannan? Ina ma magana ka yi shiru ka rabu da ni.
Haba Zainab, ana ɗauka da farko sallama za ki fara yi, sannan ki jira na in gama abin da zan yi, sannan mu tattauna cikin ladabi da biyayya. Haka kike so a saurare ki? Ki zo ki same ni ki riƙa min magana kamar wani ɗanki.
Haba Alhaji, a halin da nake ciki har ake neman nutsuwa da kwanciyar hankali a wajena? Kai Alhaji, ka san irin yadda zuciyata take ciwo akan wannan halin da yaron nan yake ciki?
To yanzu me yake so ne?
Ina so ka yi masa abin da duk uba yake waɗa idan har ɗansa ya shiga cikin masifa da bala'i.
Wato kina nufin dai in sa baki a cikin wannan maganar, shi ɗanki ya kuɓuta. To shi wancan yaron kuna zaton ba shi da uwa ne shi? To ina so ki fahimta yadda kike ji a cikin zuciyarki, haka ita ma uwar wancan ɗan haka take ji tun daga lokacin da aka ɗaure mata ɗanta. Kuma ina so ki fahimta, duk da cewa ta san bai aikata laifin komai ba.
To ni ɗana laifin me ya aikata?
Zainab, ki ji tsoron Allah, ki kuma fuskanci Allah a cikin al'amuranki. Kuma dukkaninku kun san cewa yaron nan shi ya aikata laifin nan, amma kuke so ku ɗora wa wanda bai ji ba bai gani ba. Ku ji tsoron Allah.
Shikenan. Wallahi in dai ba za ka ɗauki mataki ba, ni zan ɗau mataki akan wannan al'amarin. Zan san abin da zan yi a kai.
Hajiya, akwai matsala. Yanzu don Allah Hajiya, haka za a zuba ido akan magana Halifa? Alhaji ya ƙi cewa komai, ya ƙi magana.
Kar ki damu. Ai zancen banza zancen wofi ne. Ai shi ya haifi Halifa. Saboda haka ya zame masa wajibi duk ƙaddarar da Khalifa ya ɗauko, ko mai kyau mara kyau, dole ya rungumi ƙaddara. Haka iyaye kamata. Saboda haka ni zan sa shi kuma ki banni da shi. Ni zan masa magana. Dole ne sai ya yi magana akan abin da ya samu Khalifa. Ba maganar shiru ba ne, shirinsa ɗin banza shirin ɗin wofi, ai sai ya yi. Ni ba na son ga kina min kuka, don Allah ki daina.
Allah gata na, ke ce gata na Hajiya. Don Allah ki taimaka mu a fidda ni daga cikin masifar da nake ciki, Hajiya.
Zainab, ba wai ke kaɗai bace kike cikin wannan halin. Dukkanmu, ni ɗin nan ba a cikin kwanciyar hankali muke ba. Kullum a cikin tashin hankali muke akan abin da ya faru. Ba ke kaɗai ta shafa ba, ki yi haƙuri ki banni da shi. Zai zo ya same ni. Za ki ji tattaunawa da muka yi da shi. Kin ji ko? Ki kwantar da hankalinki, ki kwantar da hankalinki. Yawwa, ki shiru.
Alhaji, tsawon minti 15 har yanzu baka ce komai ba game da maganan nan ba.
Haba Isiyaka. Ai na ɗauka tuntuni mun gama maganan nan.
Yaya, idan ka ce ba za ka yi magana da alƙali Ila ba, ka san halin mutumin nan ba. Babu wanda ya ragawa, kuma chance ɗin da muke da shi nasara a kotun nan ba shi da yawa.
Ranka ya daɗe, tun da har alƙalin ne yana jin maganarka, ka taimaka ka kira shi ku yi magana. Saboda shi alƙali Ila ba shi da sassauci akan mai laifi, ko da kuɗansa ne.
Idan na fahimce ku dai, so kuke masa magana a cikin BI ɗaya, ko mutunci na ya zube a gurinsa, ko kuma shi in karya mar ƙa'ida aikinsa. To ba zan yi ba. Wannan ita ce magana gaskiya.
Na gano inda take.
Yanzu abin da nake so da kai, ina so ka sa ido a kanta da duk wani motsinta, saboda nan gaba za ta mana amfani. Matakar in dai ban yi nasara kan kisan Khalifa ba.
Ba matsala. Akwai wani abu da za a yi mata ne?
Kar ka mata komai, Gambo. Domin next move ɗina shine in haɗa aurenta da ɗana Jafar. Matukar in ban samu nasarar haɗa auren Hanan da Khalifa ba, dole sai aurataya ta shiga tsakanin 'ya'yana da 'ya'yan Alhaji Okasha. Idan ba haka ba, burina ba zai cika ba.
Haka ne. Shike. Alda Alhaji.
Sai ka ji.
Sannu da zuwa.
Ba gurinki na zo ba. Gurin wannan shashashen na zo. Na ce gurin wannan shashashen na zo, Farida.
Ai ta daɗe ba ta gidan nan ai.
Oh, fita ta yi bata dawo ba. Ko ku sake bata lasisin kika yi na barin gidan? In lasisi kika bata na barin gidan, to ai ga 'yar uwarta ita ma. Sai ki bata lasisi ita ma ta bar gidan, ta tafi yawon duniya. Tunda dai burin ki da muke ki ga kin tarwatsa ahalin gidan gaba ɗaya. Ki ga gida ya lalace ya wulaƙanta, shine burin ki binta. Ba ki da wani buri na ki lalata gida. To bar ki jin gaya miki wata magana. Wallahi tallahi ki gaya wa Farida, muddin ta sake bari Halifa ya tafi gidan yari, to kar ta sake dawo a halin nan har abada. Ta tafi. Kin ji ni da kyau ko? In kunne ya ji, to jiki ya tsira.
Barka, an wuni lafiya?
Lafiya wannan lafiya.
Yala malam ya wale yana ciki?
Yana ciki, kamar dama ke yake jira.
Eh, ba shakka.
Yana cikin ofis.
Ba shakka.
Eh, bismillah mu je. Bismillah.
Ga abin da kika nema, Hajiya Farida. Amma dan Allah da Annabi ya zama sirri tsakanina da ke. Ba na so Alhaji Isiyaku ya sani. Saboda ya gargaɗe ni akan motar nan.
Insha Allah baka da damuwa. Ba za ma na nuna musu cewa mun haɗu da kai ba.
Shikenan.
Kai, amma Farida, kwalliyar nan ta yi kyau.
Ko Baba Asabe?
Sosai ma kuwa.
To, na gode.
Ai insha Allahu nasarar ku ta yau kamar freedom ce a gare ni.
Insha Allah zan dawo miki da albishir mai daɗi da yardan Allah. Amma fa kar ki manta, ina bin ki bashi.
Shi kenan.
Ah, lokaci na tafiya. To insha Allah. To sai na dawo, Baba Asabe.
To Allah kiyaye.
Bayan gabatar da dukkan shaidu da aka yi a wannan kotu da hujjoji, yanzu kotu ta sallami Balaraba Tukur bisa ba same shi da kowane irin laifi ba. Sannan kuma kotu ta ɗaure Halifa Okashatu tsawon shekara 20 a gidan gyaran hali. Idan kuma yana da wani hujjoji gaba ɗaya za su ɗaga gaba ɗaya, za su iya ɗaukaka ƙara. Wannan shine umarni na wannan kotu da aka yi. Arise.
Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban shahararriyar cibiyar haɗawa da sarrafa magungunan gargajiya da magunguna na addinin Musulunci akan cututtuka da larurorin al'umma. Allah, muna jaddada godiya a gare ka, ka ɗaga darajar mu a faɗin duniya a ɓangaren ba da maganin gargajiya.
Al'umma da dama sun karɓi magunguna a hannunmu sun samu waraka bisa izinin Allah da yardarsa. Ina farin cikin sanar da al'umma na nesa da na kusa. Ni da kaina zan yi aiki a birnin Kano tun daga ranar 20 ga watan 6 har zuwa ranar 20 ga watan 7. Wata ɗaya zan yi ina ba da magunguna ni da kaina a birnin Kano. Yadda tsarin aikin zai kasance shine kullum za a same ni a Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union da misalin ƙarfe 8 na safe har zuwa ƙarfe 2 na rana. Bayan ƙarfe 2 na rana zan dawo ofis ɗina da yake titin Zoo Road. A nan kuma zan fara aiki misalin ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 12 na dare. Na kasa wannan aiki ne domin ba wa al'umma dama su same ni tun daga safe har dare. Amma kamar yadda na faɗa, tsarin aikin shine za a same ni a Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 2 na rana. Za a same ni a titin Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 12 na dare. Tun daga ranar 20 ga watan 6 zan fara wannan aiki har zuwa 20 ga watan 7. Ina roƙon Allah ka sa albarka cikin maganin da zan ba wa al'umma. Duk wanda ya karɓa, Allah ka ba shi lafiya. A cikin birnin Kano ni da kaina. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda shi yake ɗaga darajar wanda ya so a lokacin da ya so. Cibiyar mu ta Alhikima cibiya ce da ta shahara musamman a nan Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar. Alhamdulillah, wannan cibiya tamu a yanzu muna cika shekara 10 cif da fara ba wa al'umma magunguna akan cututtukansu da larurorinsu. Wannan Allah Maɗaukakin Sarki yana sa albarka cikin wannan ayyuka namu. Al'umma da dama, mafi yawan masu amfani da maganinmu suna samun sauƙi, suna samun waraka. Wannan a tsawon shekara 10 da muka ɗauka muna ba wa mutane maganin gargajiya na cibiyar Alhikima da kuma magungunan da muka karance su a karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, magungunan da addinin Musulunci ya zo mana da su domin samun waraka a kan larurori. To a wannan ɓangarori alhamdulillahi Allah muke wa godiya, kuma muna ƙara tawassuli da sunayen Allah. Allah ka ƙara sa albarka cikin wannan magungunan namu, duk wanda muka bawa Allah ka bashi lafiya. Shaharar da muka yi da ɗaukakar da muka yi da karɓuwar da muka yi da masanuwar da muka yi a cikin al'umma yana da alaƙa da sauƙin da al'umma suke samu. Domin Bahaushe ya ce a yi yau, a yi gobe sai gaskiya. Mun shahara a ɓangaren matsaloli da dama, musamman ɓangaren matsalar cutar aljani, matsalolin jinnu da matsalolin sihiri da matsalolin kambun baka da cututtuka masu wahalar magani da ma matsalar sanyi har da ma cututtuka na zamani. Wannan cibiya ta Alhikima, ɓangaren matsalar aljanu a wannan shekara 10 da muka ɗauka, al'umma su ne shaida kuma Allah shi ne shaida. Mafi yawan wanda suka zo mana da cututtuka na aljanu mun ba su magani kuma sun samu lafiya. Kaɗan daga cikin alamomin aljanu idan mutum ya kamu da su, akwai matsala ta yawan mafarke-mafarke, wanda za ka ga mutum yana mafarkin wasu abubuwa da zai iya cutar da shi, musamman mafarkin maciji, mafarkin jini, mafarkin fadawa a ruwa, da kuma mafarkin ana binka da gudu, ko kuma mafarkin wani abu ma da zai iya hallaka ka ko ya cutar da kai. Ko kuma mata masu juna biyu idan sun kwanta bacci sun yi mafarki su tahi su ga wannan ciki ya lalace, ciki ya zube, jini ya zo. Ko kuma irin mata da ba su samu aure ba, kaga in sun yi mafarki suna mafarkin wani namiji yana ma'amala da su, ko kuma suna haihuwa a cikin bacci da sauran irin wannan matsaloli mai yawa. Wannan matsala alhamdulillahi, wanne aljani yake hana musu aure, wanne aljani yake hana musu haihuwa, har ma da mutanen da cututtukan aljanu yake taɓa musu ƙwaƙwalwa. Allah ya taimake mu, mun ba da magani an samu lafiya. Muna alfahari da wannan kuma muna gode wa Allah akan wannan ni'ima da ya mana. Haka a ɓangaren matsalar sihiri akwai matsaloli da dama da ake yin sihiri a kansu: matsalar aure, matsalar haihuwa, matsalar kasuwanci, matsalar zamantakewa. Za ka ga wani wanda bai yi imani da Allah ba ko kuma wanda baya jin tsoron Allah sai ya ma sihiri ko ya ma sammu ko ya ma jifa akan wasu matsaloli.
Ga ana ta samun matsaloli wajen yin hakan, wanda wannan sihiri gaskiya ne, lalle ana yi kuma yana yin tasiri akan wanda aka yi wa, amma da ƙarartawa ta Ubangiji. Mu ma kuma muna samo magunguna wannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabbai da malamai magabatanmu suka karantar da mu cewa lallai magunguna ne wannan an yi amfani da su suna yakar wannan matsaloli, wanda matsalolin sihiri su ma suna haifar da wasu alamomi idan mutum yana da matsalar sihiri. Akwai yawan faduwar gaba, akwai yawan ciwon kai, akwai yawan wasuwasi, akwai yawan mantuwa, akwai yawan ƙin son ma'amala da mutane. Shi ma kuma yana haifar da wasu mafarke-mafarke na alamomin abubuwan da zai iya cutar da kai. Ko kuma ka ga mutum Allah ya jarabce shi da wata cuta ta sanadiyar sihiri da aka mai, yana fama da rashin lafiya, amma in an kai shi asibiti an auna shi ba za a ga cutar da yake damun su ba. Wannan alamomi ne daga matsalar sihiri. Kuma alhamdulillahi mun samu irin wannan matsaloli da dama da aka zo da su cibiyar Alhikima, kuma Allah ya sa albarka a cikin maganin da muka bayar aka samu lafiya. Ba iyawarmu bace, ba dabararmu bace. A kullum muna mai da al'amarinmu ga Allah maɗaukakin sarki, domin shi Allah shi yake jarabtar bawa da ciwo, Allah kuma shi yake sa bawa ya samu waraka in yayi amfani da maganinmu. Wannan abun godiya ne, kuma Allah muke godewa domin shi ya mana wannan ni'ima. Cibiyar mu ta Alhikima kuma tana da rassa masu yawa, musamman a nan tarayyar Najeriya. Babban ofis ɗinmu yana birnin Kano, a nan Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, ko kuma a Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union, ko a birnin tarayya Abuja inda muke Jabi Park bayan gidan man Rano, ko a birnin Maiduguri inda muke Gomari kan hanyar Damaturu kusa da Iyafur. Cibiyar mu ta Alhikima ta tanadi rassa masu yawa domin sauƙaƙawa al'umma. Ina roƙon Allah ya ci gaba da dafa mana gabaki ɗayan mu, kuma ina ƙasƙantar da kai a gare ku al'umma, ga duk wanda ya ga tallanmu na cibiyar Alhikima, la'alla ya karɓi maganinmu, la'alla bai karɓa ba, to ya sa mu cikin addu'a. Allah ya sa wa maganinmu albarka. Duk mutumin da ya yarda da mu, ya yi imani da mu, ya ɗauki kuɗinsa ya bamu, muka ɗauki maganinmu muka bashi, to Allah ya fitar da mu kunyarsa. Allah da yake warkarwa ya bashi lafiya. Lallai mu mun yi alkawari, wallahi duk mutumin da za mu ɗau magani mu bashi, za mu yi ƙoƙari mu ɗau maganin da ya dace da ciwonsa mu bashi. Sauran al'amarin kuma sai mu bar wa Allah, domin shi yake yin iko akan komai. Ni Abdullahi Alhikima ina ƙara sanar da al'umma muna da babban ofis a jihar Adamawa, a nan cikin garin Jimeta a Jambutu Bypass, ko kuma a cikin garin Gombe inda muke kan hanyar Biyu kusa da Kwatagat, ko kuma a cikin garin Jos inda muke Katako Junction a nan Rabbinallahu Plaza. Cibiyar mu ta Alhikima kuma tana gargaɗin al'umma, kar ku karɓi magani a hannun masu talla a mota ko masu talla a bero ko masu shaguna da sunan Alhikima. Ba ma yawo da maganinmu, ana zuwa ofis ɗinmu ne a same mu a yi mana bayani, kuma mu ba da maganin da ya dace, kuma da sharaɗin in ka yi magani ka dawo ofis ɗinmu ka yi mana bayanin sakamakon aikin da magani ya yi maka. Wannan cibiyar mu ta Alhikima, haka zalika muna da ofis a jihar Naija inda muke cikin garin Minna, a nan ƙetaren Gwari Mechanic Junction, tsohuwar Phototic, ko kuma a birnin Kaduna inda muke Tudun Wada kusa da Runabout na kasuwar Bacci, ko kuma a cikin birnin Katsina inda muke Sabon Titin Kwado kusa da Daular Kaji, ko kuma a cikin garin Sokoto inda muke a nan Fakon Idi Ƙofar Gabas. Cibiyar mu ta Alhikima ba mu tsaya a nan ba. Al'umma sun mana shaida mun shahara a ɓangaren matsalar maganin ciwon sanyi. Wannan alhamdulillahi, idan aka ce matsalar cutar sanyi ko kuma aka ce infection, al'umma da dama abin da za su fara tunawa shine cibiyar Alhikima, saboda irin gudunmawa da muka bayar a wannan ɓangare kuma aka samu sauƙi da waraka. Domin matsalar ciwon sanyi wata matsala ce wacce ta taso ta shiga cikin al'umma, kuma ta shiga cikin iyalai, ta shiga cikin zamantakewa na aure, wanda take haifar da matsaloli masu yawa. Wannan ya sa muka mai da hankali sosai domin ganin mun yaƙi wannan matsalar, mun ba da gudunmawa a irin ilimin da Allah ya bamu na gargajiya da kuma ilimin da Allah ya bamu na addini da ilimin da Allah ya bamu na zamani a ɓangaren magani da waraka. Lallai mun yi iya namu ƙoƙarin kuma muna ci gaba da yi, kuma al'umma suna yi mana godiya akan haka. Kaɗan daga cikin matsalolin ciwon sanyi akwai rashin haihuwa, Akwai mata da dama wanda sanyi ya taɓa musu mara, ya taɓa musu mahaifa, za ka ga sun ɗau shekara 2, 3 ba su haihu ba, ko kuma in an samu cikin ma ya lalace, ko kuma suna samun matsaloli ɓangaren al'ada ko matsaloli ɓangaren ma'amala da mai gida, kaga ana samun ƙuraje a mara, ƙaiƙayi a mara, rashin ni'ima, rashin gamsarwa, rashin jin daɗin ma'amala, duka sanyi yana sa irin wannan matsaloli. Haka shi ma ɓangaren namiji, idan ya kamu da matsalar sanyi, akwai rauni, akwai rashin kuzari, akwai rashin sha'awa da ma matsaloli masu yawa. A wannan ɓangare al'umma ku ne shaida, domin na san masu kallon wannan bayani mafi yawa sun karɓi wannan magani kuma sun jaraba, Allah ya sa an dace. Muna haɗa maganin ne na tsawon wata 1 zuwa wata 2 zuwa wata 3, da izinin Allah in aka jajirce aka yi, a iya samun aihuwa idan Allah ya sa albarka a maganin. A kullum abin da muke faɗa wa al'umma, mu iya aikinmu shine ba da magani, sauƙi na Ubangiji ne. Ba zan yi kafara ba, ina ƙara tabbatarwa da al'umma, wallahi mu a cibiyarmu ta Alhikima ina tsayawa mu iya bakin ƙoƙarinmu wajen tabbatar da ingancin maganinmu da kuma maganin da ya dace da cuta da kuma larurar da ake faɗa mana. Amma sauƙi na Ubangiji ne, shi yake ba da sauƙi a lokacin da ya so. A kullum kuma muna yin addu'a cewa duk mutumin da ya ɗau kuɗi ya bamu ya karɓi maganinmu, Allah muna ƙasƙantar da kai a gare ka. Allah albarkacin annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka fitar da mu kunyar bawanka. Idan ya ba mu kuɗinsa, Allah ka bashi lafiya. Ga nambar waya nan, za a tattauna da ni kai tsaye ta manhajar WhatsApp a wannan lambobin waya da kuke gani na Najeriya. In aka ɗauka aka yi magana ta WhatsApp, to da ni ne za a tattauna kai tsaye, in saurari matsalar mutum kuma na bashi magani. Haka ina babban albishir ga mutanen Kamaru. Mun buɗe ofis a cikin garin Garwa, a nan unguwar Darussalam kusa da masallacin Juma'a. Mun buɗe wannan ofis ne na Kamaru domin samun damar aika wa mutane magani wanda suke cikin ƙasar Kamaru. Wannan lambar waya da kuke gani ta Najeriya, mutanen Kamaru, idan kuka ɗauke ta kuka yi magana da ni ta manhajar WhatsApp, idan kuka min bayanin matsalolinku, in ba kwa cikin garin Garwa, to za mu ɗauki maganin mu aika muku a duk inda kuke a cikin ƙasar Kamaru da izinin Ubangiji. Al'ummar Jamhuriyar Nijar, a kullum ina muku godiya, domin lallai cibiyar mu ta Alhikima tana alfahari da mutanen ƙasar Nijar. Shekaran mu 10 a cikin ƙasar Nijar muna ba da magani. Har yau al'ummar Nijar suna mana fatan alkhairi. Wannan alamu ne da yake nuna cewa lallai suna jin daɗin maganinmu. A babban birnin Niamey, inda muke a nan unguwar Losogungu kusa da Estasiyon Babati, ko kuma mutanen da suke birnin Maradi za su same mu a layin Kamfala saman benen Tasu Okomma, ko kuma mutanen da suke cikin garin Tawa za su same mu a nan Sabon Gari bayan babbar tasha, ko waɗanda suke cikin garin Damagaram za su same mu a layin gidan Alhaji Mamman Mai Zare, ko mutanen da suke birnin Agadas za su same mu a nan Likita DKO bayan Ekwal da Kamannar Turwa. Cibiyar mu ta Alhikima ta tanadi wannan rassa domin kawo muku kusa da kuma wakilanmu da kuma magungunanmu domin sauƙaƙa wa al'umma. Ina ƙara sanar da al'umma, mutane da dama masu buƙatar tattaunawa da ni kai tsaye. Wannan lambar waya da kuke gani ta Najeriya, idan kuka yi magana ta WhatsApp, to za ku tattauna da ni kai tsaye, kuma zan saurari matsalolinku kuma zan ba ku amsa. Cututtukan da kuka min bayani, idan ina da ilimi akan wannan cuta zan ba ku magani. Idan ban da masaniya akan wannan cuta, to da izinin Allah zan sama muku hanyar da za ku samu lafiya. Domin wannan cibiya ta Alhikima mun yi alkawari, mun ɗauki amana al'umma, kuma da izinin Allah za mu sauke ta iya bakin gwargwadon iyawarmu. A kullum muna ɗaukan mara lafiya a matsayin ɗan uwanmu wanda ya dace mu riƙe wa amanar ciwonsa kuma mu masa aiki tsakani da Allah. Ni Abdullahi Alhikima ina ƙara sanar da ku cewa lallai masu buƙatar magana da ni to su ɗauki wannan lambar ta Najeriya kuma su yi min magana ta WhatsApp, to da ni ne za su tattauna kai tsaye kuma zan ba su amsa akan larurorinsu.